بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الأمين، الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau muna 16 ga watan Rajab, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 1447, 5 ga watan 1, miladiya 2026. A daidai wannan lokaci, ina son dan gabatar da wani takaitaccen jawabi na tasliya zuwa ga 'yan uwa, musamman akan abin da yake faruwa da ɗaya daga cikin manya-manyan malamanmu, iyayenmu, a Sheikh Muhammad Sani Sheikh Abdulkadir Zaria, khalifan Sheikh Abdulkadir Zaria, wanda wannan abu ya faru na jarraba wanda ya same shi, wanda jarrabawa sananne ne cikin abin da Allah Ubangiji yake jarabtan muminai, ba wai bakon abu ba ne. Allah ya yi kira ga muminai da su zamo masu haƙuri a lokacin da jarrabawa ya same su, su zamo masu mallakan hankalinsu a ayoyi daban-daban a cikin Alkur'ani. Allah yana cewa: wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi was samarat. Lallai za mu jarrabe ku da wani abu na daga tsoro. To wannan abun yana daga cikin abin da yake kunshe da shi tsoro da fargaba da damuwa. Wa naqsin min al-amwali wal anfusi was samarat. A ƙarshe Allah ya ce: wa bashiri sabirin, ka ba da bushara wanda suke da haƙuri, wanda idan musiba ya same su sai su ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Har yanzu akwai hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yake cewa: ma yazalu bala'u bil mu'mini wal mu'minati fi nafsihi wa waladihi wa malihi hatta yalqa Allah ta'ala wa ma alaihi khati'a. Manzon Allah ya ce bala'i da jarrabawa ba zai gushe ba tare da mumini da mu'mina har sai ya haɗu da Allah Tabaraka wa ta'ala, wato ba tare da wani laifi ba, ma'ana Allah ya kankare masa laifinsa sabida jarrabawoyin da Allah ya jarabce shi kuma ya ci wannan jarrabawa. A wani hadisi ma manzon Allah yana cewa: iza ahabba Allahu abdan ibtalahu liyasma'a tadarru'ahu. Allah in yana son bawa sai ya jarrabi bawa domin ya ji wato tsantseninsa da kuma tadarru'insa da kaskantar da kansa. Saboda haka wannan abu ne na tashin hankali, amma idan mutum ya dubi wasu ɓangarori na addini da Allah yanda ya jarrabi annabawa, ya jarrabi salihai, ya jarrabi sahabbai, ya jarrabi magabata, to wannan wani abu ne wanda sunna ce ta rayuwa, kuma wanda babu wanda ya fi ƙarfin ya shiga cikin wannan, sai dai Allah Ubangiji ya lattafa mana, ya ji kanmu, ya tausaya mana. Abin da nake so na ce dangane da wannan ƙadiyya da kuma yanda abin ya ɗauki lokaci ba tare da an ji maganganun yana ta fitowa akan al'amarin ba. Ni dai na ji wannan batu na wannan jarrabawa da ya faru kimanin kaman sati 2 da ya shige, bai kai ma sati 3 ba. Sakamakon lokacin da wannan jarrabawan ya faru, su kansu iyalan Khalifa Sheikh ba su fito da wannan abun ba, sakamakon suna ganin wani abu ne wanda wato ba wani abu ba ne, tunda an san malam mutum ne mai daraja, mutum ne kamamme, mutum ne mai mutunci, mutum ne da duk yadda wani mutum mai daraja ya kai a cikin malamai da khalifofi ya kai, dattijo ne da ya kai shekara 70. Don haka lokacin da wannan abun ya faru, don kar su ɗaga hankalin mutane, ba su fara mubadara da sanar da mutane wannan abun ba. Don ya ɗauki lokaci ya kai kusan sati guda, ina tsammanin wannan maganin bai yi trending a tsakanin waɗanda suke cikin garin da ike ba ma, ballantana har sauran 'yan uwa su sani. Sannan bayan wannan abun ya fito, a matsayinsa na babban malami mai mutunci mai kima, duk waɗanda suke da ƙoƙarin abin da da su iya yi suna ta yin abin da suke yi ta ƙasa domin su ga an samu nasara a wannan al'amari ba tare da al'amarin ma ya fita an sani ba ko kuma ya zamanto wani labarin social media ba. Wanda kuma wannan shine abin da ya kamata a farko. Bayan na samu wannan labarin ni, na ji yanda manya-manyan malamanmu suke ta ƙoƙari akan wannan al'amarin, suke ta jajircewa. Akwai ɗan uwan Sheikh Sani Khalifa, Sayyidi Usman, Wanda mutumi na ne sosai, yaya na ne, ɗan uwa na ne, masoyi na ne, ina da zumunta mai ƙarfi tsakanina da shi. Muna waya da shi, muna tattaunawa akan wannan jarrabawa. Dukkanmu da ni da shi da sauran kowa, kowa yakan yi bige-bigen waya ta guraren da ya san yana da connection da ya iya isar da wani saƙo domin a shiga cikin al'amarin. Kowa yana iya ƙoƙarinsa. Har ina tsammanin a wancan satin muna waya da shi, sai muka yanke hukunci ni da shi akan dama already Maulana Khalifa Alhaji Ibrahim Sheikh Tahir Usman Bauchi ya san da wannan al'amari, kuma shi ma ya yi ta working dangane da yadda da a samu wato mafita a wannan al'amari, da ma sauran kalifofi duka. Dan ban takaita na ce iya wani ba, kowa ya yi ta iya ƙoƙarinsa. To kowane abu fa sai lokacin da Allah ya yi. Ba abu wato al'amari ba yana hannun mutum ba ne, yana hannun Allah ne. Annabi Yusuf alaihi salam lokacin da yake fursuna bisa abin da ya samu shi na jarrabawa da jefa shi da aka yi a fursuna ba tare da haƙƙi ba, lokacin da ya fassara ma wasu mutum biyu mafarki, da aka zo wanda ya tsira kuma fassarar mafarkin ta tabbata, lokacin da zai fita daga gidan sai Annabi Yusuf ya ce, idan ka je gurin sarki ka ambaci ni a gurinsa, ya san abin da aka kulla min na makirci tare da matan Misra. Wannan faɗan da Annabi Yusuf ya yi, sai Allah ya sake jefa jarrabawa cikin al'amarin, saboda Annabi Yusuf ya ce a ambace shi. To wannan sai Allah ya sake saka wani jarrabawa. Sai da Annabi Yusuf ya ƙara shekara 10 bayan wannan abun, ko shekara 9 ko shekara 10 sha ma. Sakamakon lokaci bai yi ba. Lokaci kuma idan ya yi, Allah zai kawo al'amarin ya zo ya wuce. Wannan jarrabawa ne da duk Allah ya jarrabe mu. Babu wanda baya cikin tashin hankali da damuwa dangane da wannan jarrabawa. Ina da imanin cewa ba khalifa ba ko shehi daga cikin shehunan Tijjaniya ko musulmi ko wanda ba musulmi ba ne ya gamu da irin wannan jarrabawa, za ka jajanta a zuciyanka inda yadda za ka taimaka za ka taimaka. Don haka ina da yaƙinin dukkanin magabatanmu da yayinmu da sauran khalifofi da mu kanmu, babu wanda bai yi iya ƙoƙarinsa wajen addu'a da kuma bin hanyoyin da ya san zai bi domin a samu taisiri cikin wannan al'amarin ba. To, mun yi magana da Saidi Usman a wancan satin. Abin da ya sa dan ɗan kawo mana wannan bayanin saboda in nutsar da zuciyan 'yan uwa su fahimci cewa wato al'amarin ɗan uwa Batijjani, shehi a Tijjaniya ko khalifa a Tijjaniya, ba al'amari ba ne da wani zai zauna ya kwanta ya yi shiru a kai, kuma yana da abin da zai iya yi a kai. Mu 'yan ɗarikan Tijjaniya, Allah ya saka wani soyayya da rahama tsakaninmu wanda Shehu Tijjani ya yi channeling ɗin zuciyar muridansa ga baki ɗaya. Duk yadda za ka ga da akwai wani saɓani tsakanin muridan Shehu Tijjani, to sun fi kowa son junansu, saboda ita dama rabiɗa ce ta soyayya, rabiɗa ce ta mahabba, soyayyan ita ta ƙulla. To kuwa abin da ya gabaci komai, babu abin da zai warware wannan abin. Saidi Usman da muka yi magana da shi, sai na ba da wani shawari, na ce to ni ina ganin mu zo mu samu manya-manyanmu a haɗu a ga abin da za a iya yi. Saidi Usman tasowa ya yi daga Zaria da shi da wasu daga 'ya'yan shi da ƙannan shi suka taho musamman, muka haɗu da ni da shi, muka sake komawa gurin Khalifa Saidi Ibrahim Sheikh Tahiru Usman Bauchi, muka daɗa maimaita wannan al'amari da jajanta ma juna duka. Sannan muka tattauna akan yaya za a yi a daɗa tsayuwa akan wannan al'amarin, amma tashi gaba ɗaya a je a tare a Abuja har sai an samu nasarar fitowansa. Wannan abin dukka kafin ma fa a magana ma ya bayyana a midiya a fara yaɗawa muka yi wannan magana. Ina tsammanin wannan abun ya faru Saidi Usman ya taho ranar Juma'a ne, tare muka yi sallan Juma'a da shi. Sannan bayan Juma'a direct muka tafi gurin yayi Shehu Maulana Khalifa, muka je muka tattauna, muka ɗauki dogon lokaci, aka kira waya, aka yi abubuwa da sauransu. Daga ƙarshe aka yanke hukuncin za a tare a je Abuja, bayan an kira duk waɗanda aka san in an kira su da a iya samun mafita a wannan al'amuran. Kuma har yanzu akan wannan batu ake, domin wannan abun a kansa ake. Ba zan faɗa wa mutane abubuwan da ake ciki bit tafasil ba, saboda akwai abin da ba a faɗa.
Shi yasa waɗanda suke ta ganin a fito a yi magana, a kowane al'amari a hankali ake bin shi. Jarrabawa in ta zo, wallahi daga Allah ne, kuma babu wanda zai yaye wannan abun sai Allah. Faɗa ko hayaniya ko abu duk ba zai kai ba. Duk da waɗanda suka yi ta ƙoƙarin sa abun a midiya suna jajantawa, Allah ya saka musu da alkhairi. Wannan ya nuna tsananin soyayyen da yake tsakanin 'yan uwa, amma su kwantar da hankalinsu. Wannan abun manya suna nan akan wannan abun, suna aikin su akan wannan abun. Ɗazuma bai shige awa ɗaya ba mun zauna da ni da Maulana Khalifa Yayi Shehu, kuma mun tattauna akan wannan al'amarin, kuma an samu matsaya cikin wannan al'amarin. Kai da a ce abu ne ma da za a iya ce lokaci kaza, da mutum sai ya furta, amma dai lokaci yana ga Allah, kuma abin da zai iya faruwa a gaba daga Allah yake. Mu dai muna ƙara roƙon Allah luɗufi cikin wannan al'amari, kuma muna kiran 'yan uwa su yi haƙuri, mu yi haƙuri, mu yi haƙuri. Sunnan rayuwa ne wannan, sunnan magabata ne wannan, sunnan manya ne wannan. Kowa ya san abin da ake tattaunawa a kai. A'a, a ce wani ne ya zo ya kawo. Yanzu misali, wani ya zo ya baka hadiyan 500,000 ko miliyan 1 ko miliyan 2, wannan ba komai ba ne. Kowa ma wannan zai iya faruwa da shi. Jarabawa ne daga Allah. Wanda idan ka san wane ne Sheikh Tijjani Khalifa, ana maganan an fi ƙarfin abubuwa ne da yawa. Rayuwar duniya babu wani abun da ba a fi ƙarfinsa ba na rufin asiri. Amma wannan abin ya zo a babin jarabawa. Wanda ba zan manta ba, mun yi waya da ɗaya daga cikin 'ya'yan Sheikh Sani Khalifa akan wannan kadiyan tun kafin abin ya fito ma a ji a midiya. Mun yi waya. Sannan akwai abokaina waɗanda muke da alaƙa da su kamar Barista Abba Hikima. Mun yi magana da shi ya fi so 10 akan wannan abu. Ko mun yi magana da shi, ba zan ce ya fi so 10 ba, amma mun yi magana da shi ya fi so ɗaya akan wannan al'amarin. Yaya za a yi a samu haske a cikin wannan al'amarin? Yaya da a yi su taimaka mana a wannan al'amarin? Don haka dai abin da zan rufe mana daga ƙarshe, aslan na yi wannan bidiyon ne domin rarrashin 'yan uwa da jan hankalin 'yan uwa da nutsar da zuciyan 'yan uwa. Mu kuma mu kama addu'a, abin da aka san mu da shi kenan. Marubuta waɗanda za su yi rubutu mai kyau, rubutu na tunani, su ci gaba da yin rubutu, mu ci gaba da kai ƙorafe-ƙorafenmu. Manyanmu da suke abubuwan da suke yi ta ƙasa, Allah ya saka musu da alkhairi. Su ba abin tuhuma ba ne akan wannan al'amarin. Wanda ba a san shi ba ma sun tsaya masa, wanda ba a san shi ba ma. Yaushe ne wani daga cikin waɗanda suke muke da saɓanin fahimta da su a nan garin Bauchi aka kama shi aka kulle shi, ya yi watanni a prison, duk ba a samu wanda ya abin nan ba, sai gurin shehu aka zo da yaye shehu aka zo aka yi magana, aka kira, aka ce muna roƙon alfarman a sake wannan. Yana fa yin maganganu na ɓatanci ga shehi, yana yin maganganu na ɓatanci ga iyalan shehi, amma su suka sa hannu suka ce gaskiya a abin nan kaza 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 kaza. Saboda haka kyautatawa da insaniya da sanin wato girman soyayyen da ke tsakani, gaskiya babu wasu al'umma a wannan duniya wanda Allah ya gadar musu da sirrin soyayya tsakaninsu kamar almajiran Shehu Tijjani. Ina Nana ta wannan maganan ma 'yan uwa su san wannan, su ajiye a zuciyarsu. Ba wasu al'umma ko wata ƙungiya ko wata haɗaka ko wata mujamma wanda take da ƙarfin soyayya mutadaffiq wanda yake cikin zukatan muridan Shehu Tijjani. Da haka manyanmu suna iya abin da suke akan wannan al'amari, kuma al'amari ne da yake hannun Allah, kuma muna roƙon muwafaka daga gurinsa. Muna roƙon Allah ya sa wannan jarabawan ya zo ƙarshe. Muna roƙon Allah ya sa wannan jarabawan ya zo ƙarshe. Muna roƙon Allah Ubangiji ya sa malam yana cikin ƙoshin lafiya, kuma muna roƙon Allah ya sa malam ya koma zuwa ga iyalansa, Maulana Khalifa Sheikh Sani ya koma zuwa ga iyalansa cikin ƙoshin lafiya da aminci a tsakanin waɗannan kwanaki da muke ciki. Kuma duk wanda suka ba da gudumawansu, Allah ya saka ma kowa da alheri, Allah ya biya ma kowa buƙata. Wanda ba yi da abin da zai yi, ya yi addu'a. Kowa yana da abin da zai iya yi. In kana da addu'a kai, ba ma abin da ya kai addu'a. Addu'a silahul mu'min. Mu dama ba a san mu da zage-zage ko tashanci ko ɓatanci ko cin mutunci. Mu wannan ba halin mu ba ne, ba tafarkin mu ba ne, ba manhajin mu ba ne. Wanda suka fito kuma suna ƙazafi, suna shairi, suna ƙarya, Suna jin daɗi, suna biki, suna murna, suna kuce, suna faɗan abin da babu domin su bakanta, su yi isha'atul fahishati fil ladzina amanu. To wannan ka bar su, Allah yana kallon su. Inna rabbaka labil mirsad. Ai duniya ai juyawa take yi, duniya tafiya take yi. Ba a dariyan jarrabawa in ya samu wani, balle ma ka je ka ƙara wani abu a kai domin ka exaggeration, ka ƙara abin yadda za ka kambama abin domin ka bakanta ma wani. Duk wanda ka ga ya yi wannan, to alama ne na bai san Allah ba, bai san rayuwa ba, kuma baya tare da manya. Amma duk wanda ya san rayuwa, ya san Allah, ya san rayuwan duniya yadda take juyawa, wallahi in ya ga fitina ya samu wani, ba zai taɓa yin dariya ko kuma ya ƙara yawan abun domin ya yi ɓatanci ba. Don haka duk waɗanda suke wannan ɓatancin, suke kuce, suke maganganu marasa daɗi, su je su ci gaba da yi. Allah Ubangiji yana kallon su, kuma Allah Ubangiji zai yi musu sakamako da irin abin da suke. Mu kuma mu je mu ci gaba da addu'an mu, mu ci gaba da salatin Annabi, mu ci gaba da tawassulat. Muna roƙon Allah, Allah Ubangiji ya fitar mana da Maulana Khalifa cikin aminci. Allah Ubangiji ya kaɗe wannan fitina. Allah Ubangiji ya saka wannan ya zamanto ƙarin matsayi cikin wilayansa da kusancinsa da manzan Allah da kuma kusancinsa da Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah Ubangiji ya sa mun dace, kuma addu'o'in da ake a sauran zawiyoyi a ƙara ninninkawa. Kowa ma zai iya ɗaukan adadin abin da zai iya yi, amma dai ina mana albishir cewa insha Allah wannan abu yana dab da zuwa ƙarshe, albarkan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko ɗazu mun yi magana da Maulana Khalifa Alhaji Ibrahim, kuma an daɗa samun wani result mai kyau, kuma insha Allah ana tafe za a ji abubuwa masu daɗi. Kuma ba iya shi kaɗai bane yake yi, sauran kalifofi da sauran manya-manyan malamai da waɗanda suke da makami, suke da ikon yi, su ma an ce suna iya ƙoƙarinsu. To duk dai wanda yake iya ƙoƙarinsa akan wannan al'amari, Allah ya saka masa da alkhairi. Iyalan Maulana Khalifa kuma su san cewa ba iya su kaɗai khalifa ya haifa ba, mu ma 'ya'yan shi ne, duk sauran 'yan uwa ma 'ya'yan shi ne. Don haka duk muna jin zafin wannan abun, amma muna daɗa haƙurƙurtar da su sabila da kusanci na nasaba da kuma kusanci da suke da shi da sabo da suke da shi da malam, wanda tsawon lokaci ya zamanto baya cikin iyalansa. Muna daɗa haƙurƙurtar da su. Allah ya sa mu ci wannan jarrabawa gaba ɗaya. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad al-Fatih al-Khatim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Fa subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.